Alaihi wasallama suna wata 6 kan isowar Ramadan suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya isar da su Ramadan, ba don komi ba, don su samu falala da yake cikinta, rahama, gafara da kuma ‘yantuwa daga wuta, ga kuma Lailatul Qadri da yake cikinta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da shan ruwa, barkanmu da wannan yanayi, barkanmu da wannan lokaci mai tarin albarka, barkanmu da wannan wata mai tarin albarka, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri da muka masa take Ahsanul Qasas. A yau kissa da za mu tashi daga ita, kissa ce da ta zo a cikin Suratul Kahf. Suratul Kahf dai sura ne wanda take da falala na matuƙar gaske. Sura ce wanda ya zo Imam Muslim da Ahmad da Abu Dawuda da Annasa'i da kuma At-Tirmizi sun karbo ko kuma sun rawaito daga hadisi na Abi Darda wanda ya karbo daga wajen manzo sallallahu alaihi wa sallama, yana cewa man qara'a ashru ayatin min awwali surat al-Kahf usima min fitnati Dajjal. Duk wanda ya haddace, man hafiza ashru ayatin min awwali surat al-Kahf usima min fitnati Dajjal. Duk wanda ya haddace ayoyi guda 10 na mafarin suratul Kahf, Allah subhanahu wa ta'ala zai tsare shi, zai kiyaye shi daga fitintunun Dujjal. Sannan kuma a cikin wani hadisi da Ibn Mardawaihi ya rawaito, wanda Abdullah ibn Umar shi ya karbo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ba da labarin cewa duk wanda ya karanta suratul Kahf ranan Juma'a, to Allah subhanahu wa ta'ala zai haskaka mishi daga tsakanin kafafun shi ila hanani sama, har zuwa sama. Sannan kuma wannan zai haskaka mishi ran gobe kiyama, kana kuma a gafarta mishi abun da yake tsakanin jumu'o'i guda biyu, kama warada anhu alaihi salatu wassalam. Ita suratul Kahf tana ɗauke da kissoshi kusan guda huɗu. Kissa na farko shine kissa na Ashabul Kahf wanda suran ta ɗauki sunansu. Kissa ta biyu kuma ita ce kissa ta Ashabul Jannatan. Kissa ta uku ita ce kissar Sayyidina Musa da Sayyidina Al-Khidr. Kissa ta ƙarshe ita ce kissa da ta shafi Zulkarnain. Kissan da yau za mu tashi daga ita, ita ce kissa ta Ashabul Jannatan. Ashabul Jannatan kissa ce wanda ta shafi wasu mutane guda biyu. Ɗayansu ya kasance mai imani, yaƙini da Ubangiji, mai godiya da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa, mai wadata irin wadata ta zuci, mai sanin cewa Ubangiji yana iya bayarwa kuma yana iya karɓa, mai sanin cewa mai imani da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yanke masa, bihaisu duk abin da Allah ya kaddara masa shi mai rungumansa ne, hulwihi wa murrihi, khairihi wa sharrihi. Sai kuma mutumi na biyu shi ne wanda ya kasance mai ɗagawa, tinkaho, alfahari da abin da yake hannunsa. Asali ma shi yana tunanin da ƙarfinsa ya yi wannan abun, da ƙarfinsa ya iso wannan matsayin, da ƙarfinsa ya samu wannan abu. Sannan kuma ya kasance mai butulci, ya nesanta daga godiya daga Ubangiji ta'ala, har muhawara ta shiga tsakaninsu. Wancan yana mai gargaɗinsa, yana tunatar da shi da lamuran Ubangiji ta'ala, kuma yana gaya masa cewa lamari na Ubangiji lamari ne wanda ana bin shi da sannu-sannu, kuma ana bin shi bisa ka'ida, bisa hanya da ta dace, irin hanya ta as-siratal mustaqim. Shi ko yana ganin cewa Ai shi kamar yadda yake da shi yanzu, ai lalle lalle babu abun da zai iya ɗauke wannan. Ko da ma wani abu ne ya faru da shi, ai zai iya ta wani hanyar ya samu. A taƙaice dai kissan ta fara ne da labarin shi wannan mutumi da ya faɗa cikin butulci, rashin godiya ma Ubangiji Ta'ala, inda Allah yake ba da labarinsa cikin littafinsa mai girma, inda yake ba da labarin cewa ya kasance mutum ne mai lambu guda biyu. Wannan lambuna guda biyu da yake da su sun kasance lambuna ne na ƙasaita, bihaisu an kewaye su da bishiyoyi na dabino. Sannan kuma a cikin lambuna ɗin nan akwai wato bishiyoyi da tsirrai da itace daban-daban, kama daga inabu da duk dai abun da aka sani ana amfani da shi ana marmarinsa, da duk wani itace mai kima da tsirrai daban-daban a cikin tsakanin waɗannan lambuna guda biyu. Wannan lambuna ɗin nan sun kasance wato tamkar kwalliya ne ta biya kuɗin sabulu, bihaisu ta kasance ta ba da amfaninta fiye da abun da ake tsammani, ba ta da naƙasa ta kowane janibi. Tsakaninta akwai wato ruwa da yake tsakanin wannan lambuna guda biyu, wanda sun kasance su ne masdarin shayar da waɗannan lambuna ɗin. A ido abun a gani a yaba ne, abun da yake ciki kuma dukiya ne mai kima na ƙin ƙarawa, wanda kowaye zai yi tamanninsa, kowaye yana son irin wannan dukiyar. Amma kuma kash, ta faɗa a hannun mutumin da babu Allah a cikin zuciyansa, babu imani a cikin lamarinsa. Ya kasance yana magana da sahibinsa, yana masa alfahari, yana ce masa cewa ai shi ya fi sa dukiya, kuma ya fi sa abun hannu, yana da bayi da ‘ya'ya da dukiya wanda shi bayi da shi. Ya nuna masa irin alfahari na masu ƙasaita, domin ya nuna masa bambanci da yake tsakaninsu. Hali Ubangiji Ta'ala baya son haka. Shi wancan kuma da ya tashi, sai ya shiga, shi wannan mai butulcin kenan, ya shiga cikin wannan lambu nasa, yana mai zaluntan kansa, sannan kuma yana ma faɗi da alfahari, da irin murya na alfahari, cewa baya zaton gushewan wannan ni'ima da yake tattare da shi. Yana ga kamar wannan ni'ima ta dindindin ne, ni'ima ce wanda za a ci moriyanta kuma ba ta da ƙarewa. To nan inda kuskuren take kenan. Sannan kuma ya kai shi ga ma yana ma maganan cewa shi baya tunanin ma akwai wani batu na lamarin kiyama. Yana gani cewa kamar tatsuniyoyi ne. Kuma yana maganan cewa ko da ya juye ne daga Ubangijinsa, ko da ya juye ne daga hanyar Ubangijinsa, yana iya cin karo da alheri da tafi haka. To dai haka dai wannan mutumi da ya kasance cikin ni'ima na ƙin ƙarawa, amma kuma kash, butulci ta toshe masa basiransa, bihaisu bai ba wa wannan ni'iman haƙƙinta na godiya ga mai shi asali, wanda shi ne mai bayarwa, shi ne mai karɓa, yana bayarwa a yadda ya so, a lokacin da ya so. Haka zalika in ya tashi karɓa ma, yana karɓa a inda ya so, a lokacin da ya so. Shi wannan sahibin sannan sai ya kasance yana mai muhawara da shi, yana mai tunatar da shi, yana gaya masa gaskiya, yana gaya masa cewa, shin za ka kafirta ne da wanda ya kasance shi ya halicce ka, shi ya halicce ka, ka duba ka gani tin mafarinka, tin kana nukta, ka zo cikin mahaifa, aka zo aka haife ka, bayan haka ka zo ka zauna, ba ka iya ka yi motsi da kanka, har ka zo ka fara rarrafe, har ka zo ka fara ɗan tashiwa, ka zo ka fara tafiya, rauni cikin rauni, har ka zo ka isa ka samu kamala ta ka kasance namiji.
Ba ka tunani wannan butulci ne? Duk abin da Allah ya maka, duk ni'imomi da Allah ya baka nan, ba ka tunanin ka mai da haƙƙinta ya haisu ka gode wa Ubangiji Ta'ala akan wannan? Sai ya ci gaba da cewa shi dai yana kan tauhidinsa, ba zai haɗa Allah da wani ba, zai kasance akan abin da Ubangiji yake so, ba zai yi tunƙaho da abin da ba shi ya yi wa kanshi ba, ba zai yi tunƙaho da abin da yake yana da muni a wajen Ubangiji ba. Saboda haka in ma arziki ne, ai Allah ne mai bayarwa. Saboda haka me na batun tunƙaho? Sai ya ce da shi, ina ma laifin lokacin da ka shiga cikin wannan lambu naka ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. Malamai da dama sun yi magana akan wannan wajen, akan wannan gurbin, inda suka ce cewa duk lokacin da ka ga wani ni'ima taka da ta burge ka, ka furuta ma sha Allahu la quwwata illa billah idan kana so wannan ni'ima kada ta gushe. In ka kalli ni'ima a kanka, ko ka kalli ni'ima akan wani ɗan uwanka mumini, ko ka ga wani abun da ya burge, ka furuta wannan kalima saboda abun da ya shafe ka, ko kuma abun da ya shafi ɗan uwanka, ko kuma abun da ya shafi wani mumini gabaki ɗaya, abu ne wanda ya shafe ka. To gudun kada wannan ni'iman ta gushe, ka furuta wannan kaliman. Sai yake ce da shi ina ma da lokacin da ya shiga cikin wannan lambu nasa, da ya ga wannan ni'imu da abun da yake ciki na kasaitan nan, ya ce ma sha Allahu la quwwata illa billah, a yayin da yake kallon shi bai kai shi wato ni'ima da wadata ba. Sai yake ba shi labarin cewa Ubangiji da ya bayar shi ke da ikon karɓan wannan, yana iya a dare ɗaya ya ɗauki komi a cikin wannan gonan bihaisu azaba daga sama ta sauko ta gusar da duk abin da yake cikin waɗannan lambunan. Sannan kuma wannan ruwa da yake ciki, Ubangiji Ta'ala yana iya ya sa ta tsotse ta yi nesa yadda ba za a iya a haƙo ta ba. Wannan kaɗai yana iya ya faru a cikin wannan gona da kake taƙama da shi, da kake alfahari da shi, da ka kasa fahimtar cewa ni'ima ne na Ubangiji da yake buƙatan godiya. To fa haka abun ya faru. A ƙarshe Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar da azabansa ta cinye ko'ina cikin waɗannan lambuna ɗin nan, ya shiga cikin wannan lambun nan yana mai nadaman abun da ya aikata, yana ganin yadda kome ya zama babu, kome ya gushe, kome ya zama tarihi. A nan yake nadama, yake cewa kaitonsa, ina ma da bai yi shirka da Ubangijinsa ba. To haka lamarin Ubangiji Ta'ala yake. Duk lokacin da mutum ya manta da cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ya masa wannan abun, kuma wannan abun tana da buƙatan wato godiya ma Ubangiji Ta'ala, to zai duk lokacin da mutum ya manta da cewa wannan ni'ima ne Allah ya masa, ya manta da cewa wannan ni'iman ba daga kansa yake ba, wato da ikon Ubangiji aka same ta, ya manta da cewa wannan ni'ima da yake kai ko kuma take tattare da shi tana da haƙƙi na godiya, ya manta da haka, to lallai ni'iman nan ta kasance a hanya na gushewa. A ƙarshe wannan ibtila'in ta zo ta same shi, azaba ta faɗi a cikin wannan gonan, komai ya zo ya gushe cikin wannan gonan, kuma ba wanda ya jawo masa wannan abun face wato mummunan niyyarsa na butulci da rashin godiya ma Ubangiji Ta'ala. Abun izina a cikin wannan shine mutum a koda yaushe ya lura da abubuwa da Ubangiji Ta'ala ya masa, ya duba ya gani babu abun da ya rasa a cikin rayuwarsa. Akwai wani mutum ne da ya iso wajen wani malami, yana masa magana akan babu, wato ya kai masa kukan babu. Sai wannan malamin nan ya ce da shi, Shin kana so a ɗauka idonka a baka dirhami 10,000? Ya ce a'a. Ya ce shin kana so a ɗauke jinka ka koma ka zama kurma a baka dirhami 10? Ya ce a'a. Ya ce shin kana so a ɗauke ƙafafuwanka a baka dirhami 10,000? Ya ce a'a. Sai ya ce da shi menene Allah bai maka ba da ka kasa wadatuwa da nasa har za ka kai kukansa ga wani ba shi ba? To a nan ya ba sa darasi cewa hakan da ya yi kuskure ne. Ai Allah da ya ba shi waɗannan ni'imomi ai bai manta da shi ba. Sannan kuma ƙofansa a buɗe take duk lokacin da ya koma gare sa, kamar yadda yi wa wanda suke da shi haka shi ma zai masa. Shi ni'ima a ko da yaushe tana iya ta kasance maka imtihani, tana iya ta kasance maka ibtila'i, sawa'un ni'ima na lafiya, sawa'un ni'ima ta dukiya, ko kuma ni'ima ta sani, ko kuma dai duk wani ni'ima da ka sani na wato samun dama na lokaci. Idan waɗannan ni'iman nan baka tafi da su a hanya da Ubangiji Ta'ala ya umurta ba, to tana iya kasance maka fitina. Kamar yadda ya zo cikin wannan hadisi na al'abras da al'aqra da al'a'ma, wanda Sayyidina Abi Huraira yake rawaitowa. Wasu mutane ne guda uku, ɗayansu ya kasance mai albarasi, ɗayansu kuma ya kasance wato mai sanko, ɗayansu kuma ya kasance makaho ne. Allah ya tura mala'ika da siffan mutum gare su. Ya zo ya sami mai albarasi da farko, ya ce da shi me kake buƙata? Ya ce ba ni bukatan komi illa wannan fata na jikina ɗin nan ya kasance ya koma daidai irin na mutane, wannan cutan ya kawu daga ni. Wato a ɗauke mini wannan cutan, ni ma na iya na yi mu'amala da mutane. Shi kenan ya shafa jikin shi ya samu lafiya. Ya ce da shi to a cikin dukiya kuma wani irin dukiya kake so? Ya ce raƙuma. Aka ba shi raƙuma guda 10. Sai ya wuce ya sami wanda yake al'akara, wannan mai sankon nan. Ya ce da shi me kake so kai kuma? Ce wallahi ba abun da yake so illa gashin kanshin nan ya dawo ya koma daidai da na mutane, saboda mutane suna kyamatan shi. To ya ce mishi ba komai. Ya shafa kanshi, gashin shi ya tsiro ya koma daidai. Ya ce mishi me yake so daga cikin dukiya? Ya nemi shanaye, aka ba shi shanaye. Sai ya je ya samu wannan makafin nan, ya ce da shi shi kuma me yake so? Sai ya ce da shi ai ba abin da yake so kamar Allah ya dawo masa da kallonsa. Su suna gani mutum ne ya zo musu, ba su san cewa wannan mala'ika ba ne. A ƙarshe ya shafa idonsa, idonsa ta koma daidai, sannan kuma aka ba sa dukiya na wato raguna. A ƙarshe wancan ya kasance mai garkuna ne na raƙuma, wannan kuma ya kasance na shanaye, wannan kuma ya kasance na raguna. Wato dukiya ya haɓaka ya kai manzila da ya kai na wato bunƙasa. A ƙarshe wannan mala'ikan nan ya ƙara zuwa a siffan wani mutum bayan lokaci, yana mai musu magana, yana tambayansu. Ya fara zuwa wajen mai albarashi da siffan shi na mai albarasi din. Ya zo gare sa, ya same sa, ya ce masa matafiyi ne wanda hanya ta yanke da shi, gashi babu abun hannu, ina nema ka taimaka mini, ka tallafa mini saboda na samu na isa wajen mutane na. Ya ce da shi ai haƙƙi ya kasance na san ka fa. Ya ce ai na ka sani. Sai ya ce ba kai ba ne mai albarasi a da, baka da komi ɗin nan? Sai ya ce a'a, wannan ba shi ba ne, saboda shi wannan dukiya da yake da shi ɗin nan dukiya ne wanda ya gada daga mahaifansa, wanda su ma sun gada ne daga Mahaifa, kakanni da kakanni dai wannan yana tafiya da su. Ya ce to shikenan, ba komai. Idan maganar da ka faɗa ba gaskiya ba, to Allah ya maida ka yadda kake a da. Ya wuce ya zo ya sami wanda yake mai sanko, shi ma ya tambaye sa, ya gaya masa matafiyi ne, hanya ta yanke da shi, yana neman taimako, ka taimaka ya samu ya isa wajen mutanensa. Shi ma ya masa uzuri, ya ce masa ba zai iya ba saboda abubuwa da dama suna kai shi. Ya ƙyale sa ya je wajen wannan makafon nan. Da ya je wajen makafon nan ya ce masa kaza, matafiyi ne, hanya ta yanke da shi, yana buƙatar taimako daga gare ka, banda Allah da shi bayi da wani. Ya ce masa ai wannan dukiya da kake gani shi ma ni'ima ce Allah ya mini. Ka kalla ka duba ka gani ka ga menene kake buƙata a ciki, duk abin da kake so kana iya ɗaukawa. Sai ya ce da shi dama jarrabawa ne aka muku kan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baku, kuma alhamdulillahi ba abin da za a ɗauka a ciki, kai ka tsira ka ci jarrabawa. To haka lamarin yake, mutum yana iya cin karo da jarrabawansa shi bai sani ba. Dukiya tana iya zama maka jarrabawa, lafiyan jikinka tana iya zama maka abin jarrabawa, haka zalika saninka, haka zalika duk abu da kake da shi dai a taƙaice yana iya zama maka abun imtihani. A zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance sahabbai babu abun da suke so kamar wato darajoji na lahira. Duniya ba ta ruɗe su ba, duniyan nan sun riƙe ta da hannun hagu ba hannun dama ba. Akwai da yaushe in sun ji daga manzo sallallahu alaihi wasallama abu da zai ɗaukaka sha'aninsu a can lahira, ko kuma zai kusantar da su da ubangijinsu, ko zai ba su yardan Allah da manzo sallallahu alaihi wasallama, za su kasance cikin sahu gaba wajen karɓan wannan abu. Wannan a cikin wani kissa na wani bawan Allah wanda ya kasance miskini, maƙwabcinsa kuwa ya kasance mai wato dukiya irin na bishiyoyin dabino. Shi wannan maƙwabcin nan mai dukiyan nan, ɗaya daga cikin bishiyoyinsa rassan sun zubo a taɓarin maƙwabcinsa. Duk lokacin da ya je sallah za ka ga yana gaggawan ya koma ya zo ya tsinci dabinai da suka faɗa ko kuma suka zubo a gidan maƙwabcinsa. Ko kuma idan ya haura saman bishiyan nan, duk abin da ya zubo yana ƙoƙarin ya zo ya kwashe da wuri saboda yaran maƙwabcinsa kada su ɗauka. Ya kai ga har idan yaro ya ɗauki dabino ya sa a baki, za ka ga ya lakuto da yatsan shi ya cire shi. Saboda mako, saboda baya so ya ga abunsa ya shiga hannun wani. Munin mu'amalansa ya sa wannan ya kai kukansa, ya sa wannan maƙwabcinsa fakirin nan ya kai kuka ga manzo sallallahu alaihi wasallama akan hali da yake masa. A nan manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce masa koma. Bayan haka da ya haɗu da shi, ya ce da shi, ina bukatan dabinonka da yake taɓarin gidan wane domin a canza maka ita da wata a aljanna. Sai ya ce da shi, eh, yana da dabino da yawa, amma wannan dabino da yake maganan sannan a cikinsu babu wanda take da zaƙin, wato take da zaƙi kamar ta. Saboda haka shi ya fi son wannan dabinon nan. Sai manzo bai ce masa komi ba, bai tilasta mishi ba, ya ƙyale shi, tunda ya nuna shi wannan abun da yake da shi nan shi ya fi so. A nan wani sahabi ya ji, sai ya biyo wannan mutumin, sai ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce da manzo, na ji ka kana alkawari da bishiya a aljanna. Shin idan na je na kwato da wannan bishiya da kake so ka maye gurbinta da wata a aljanna, shin za ta kasance mini na samu wannan bishiya da aka yi alkawarinta? Ya ce in ka iya ka yi, lallai bishiyan nan za ta kasance naka.
Nan manzo sallallahu alaihi wasallama ya ba shi izini akan ya tafi, ya kama hanya ya tafi, ya je ya sami wannan mutumin nan. Da ya fara masa magana sai ya ce, in ji ko ka ji mu ne lokacin da muke magana da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Bai ce da shi ko ƙala ba. Ya ce, ni bishiyanka da take ɓarin makwabcinka wane, ita nake buƙata. Nawa za ka sayar mun ita? Sai ya ce, a faɗinsa na farko ya ce zai canja ta, ba zai canja ta ba in ba abu da take da kiman gaske ba. Ya ce, to me kake buƙata? Sai ya ce, ina bukatan dabino guda 40, wato bishiyan dabino har guda 40. Ya ce, bishiya guda ɗaya kana bukatanta da bishiyoyi 40? A nan ya yi shiru, bai ce da shi ko ƙala ba. Ya ɗan tunani na wani lokaci, sai ya ce masa, ba komai, na baka. Sai ya ce, a'a, in dai ka bani to ai muna bukatan shaidu su ji mu saboda a tabbatar. Aka kira shaidu, ya rantse a gabansu cewa ya ba da bishiyoyi guda 40 don ya mallaki wannan bishiya da take hannun wane, ta ɓarin makwabcinsa wane. Ya tabbata, shaidu suka kasance, ya je wajen manzo, manzo sallallahu alaihi wasallama, ya je wajen manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, to ga wannan bishiyar nan ta zama nawa, ni kuma na danga ta hannunka ya Rasulullahi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya samu wannan fakirin nan, ya ce da shi, ga wannan bishiyar yanzu ta zama mallakarka. To kaga yadda suke wajen wato duba lahira, wajen kasancewa duk wani abu da yake lamarin lahira ne suna aje shi a gaba, suna fifita shi akan sauran abubuwa. Haka ake so a koda yaushe mu fifita lamuranmu na lahira akan lamuranmu na duniya. Saboda me sa? Saboda duniyan nan ba waje ne da za a dawwama ba. Ba hana ka ka nemi amfaninka na duniya ba, amma kuma kada hakan ya kai ka wato ka nesanta daga jawwada ibadanka, ko kuma ka nesanta daga wato mutunta ayyukanka na lahira, ko kuma ka nesanta daga godewa Ubangijinka, ko kuma ka kasance mai butulci. Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu dace. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.